Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalolin ƙurajen fuska. Ba akan matsalolin ƙurajen fuska zan yi bidiyo ba, bayanin ne nake karanta sai na karanta da shi. Matsalolin fitsarin kwance, idan kuna da yara masu matsalar fitsarin kwance ko kuma kai kana fama da matsalar fitsarin kwance, to ga wannan hanyar da za a iya gwada amfani da ita, wanda in Allah ya yarda in dai matsala ne na fitsarin kwance, idan ma aljanu ne suke sa mutum ya yi fitsarin kwancen nan, ko kuma wani jikin shi ne haka, ƙwaƙwalwan shi ne ba ta da control ɗin da za ta daidaita yanayin jin abu da kuma sake shi a jiki. Domin shi mafitsara ai tsoka ce, kuma ƙwaƙwalwa ce take controlling ɗinta. Da zarar fitsari ya cika a mara, to za a sanar wa ƙwaƙwalwa fitsari ya cika a mara, akwai buƙatar a sake shi. Ƙwaƙwalwa ce za ta yi deciding, za ta tantance cewa a gaya wa wannan tsokar da take riƙe da wannan fitsarin ta saki fitsarin ko kuma kar ta sake shi. To idan aka gaya wa ƙwaƙwalwa, to a nan za ta yi deciding, za ta tantance a sake shi ko kar a sake shi. To idan ta yadda a sake shi, to tana yadda a sake shi nan, tsokar nan za ta buɗe sai fitsari ya fita. In kuma ta so sai ta rufe sai fitsari ya ta da ƙwaƙwalwa ake controlling ɗin shi. To in dai ana haɗa wannan ana amfani da shi ko ana ba shi, to in Allah ya yarda ƙwaƙwalwan shi za ta zama za ta iya tantance a yi fitsarin ko kuma kar a yi. To shi ne za mu kawo a wannan bidiyo ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Alaikum warahmatullah. Wannan da kuke gani haɗi ne da muka yi shi saboda yara wanda suke karatu, musamman wanda suna so suna haddace karatu da wuri, ko kuma masu yawan mantuwa, ko kuma irin ba sa iya gane abu, ko kuma da an yi abu zuwa anjima za ka ga sun manta, ko kuma yara wanda za su fara karatu ana so su dinga fahimtar karatu, su dinga haddace karatu, su dinga saurin gane karatu. To insha Allahu wannan in dai matsala ne ko yawan mantuwa ko mutum ya kasa bacci, duk abin dai da ya shafi ƙwaƙwalwa, wannan kamar brain cleaner ne, yana wanke ƙwaƙwalwa sosai. Mutum zai iya nema ya yi amfani da shi ko kuma ya mana magana domin ya samu nashi, kuma yana da matuƙar tasiri. Insha Allah kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar fitsarin kwance, za su iya haɗa wannan sirrin. Ba komai ba ne ba kuwa, a zuma ne. In dai yaron ku yana fama da matsalar fitsarin kwance, a samu zuma kullum idan zai kwanta bacci, kullum idan zai kwanta bacci, kafin ya kwanta bacci a bashi cokali ɗaya na zuma. In dai ana bashi cokali ɗaya na zuma kullum idan zai kwanta bacci, to insha Allahu in dai matsala ne na fitsarin kwance zai daina cikin sauƙi ba tare da ya sha wata ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.